Wassalatu wassalamu ala rasulullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah godiya wanda da yardarsa da amincewarsa ya gwada mana wannan rana mai albarka, kuma wannan juma'a da muka yi ko kuma za mu yi ita ce juma'a ta biyu a wannan wata na Zulqa'ada. Da yake wancan sati an samu yin huɗu ba cikin Zulqa'ada, yanzu kuma watan Zulhajji ya kama. Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da ɗai daidai ga watan Nasara, miladiyar haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022 idan labarin ya inganta. Hudubar mu yau tana bayani akan waɗannan kwanaki masu matsayi, masu daraja da suka fuskance mu, su ne kwanakin watan Zulhajji, kwana 10 da annan tahinan gaba kaɗan. ‘Yan uwa, Allah maɗaukakin sarki yana wa al'umma baiwa daban-daban. Daga cikin baiwar da Allah ya wa wannan al'umma akwai baiwan waɗannan kwanaki guda 10, wanda Allah maɗaukakin sarki, malamai suka ce duk abin da Allah ya rantsuwa da shi yana nuna girman wannan abin. Shi ne sa Allah zai yi rantsuwa da duk abin da ya ga ya kamata shi rantsuwa da shi. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku san cewa lalle Ubangiji ya ware wasu kwanaki a cikin duniya, amma kwanakin kuma karewa za su yi suna wucewa. Ba ku gushe ba kuna matafa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi cewa lalle shi bai kasance a cikin duniya ba kamar wanda yake saman abin hawa ya ɗan sha inuwa, sa'an nan kuma daga baya ƙara ba ya bar wannan inuwa. Ku sani lalle matabbata yana ga wajen Ubangijinku, shine yinin alkiyama. Yini ne wanda yake da daraja. Allah maɗaukakin sarki ya ba ku wasu kwanaki domin ku yi ibada a cikin waɗannan darrai ko kuma waɗannan yinuka. Wani yini ne? Shine yinin da ake lillinka ayyuka na alkhairi ana kuma karkare kurakurai. Su ne waɗannan yinuku na kwana guda 10. Daga cikin alamomin waɗannan kwanaki waɗanda ake ganewa akwai kwana na watan Zulhajji. Allah maɗaukakin sarki ya tara falaloli da yawa da wani nau'i nau'i na ibada. Abinda Allah maɗaukakin sarki ya tara a cikin waɗannan kwanaki bai ɓoyuwa ga dukkan mai ilimi da wanda ba wawa ba da wanda bai kau da kai akan ayoyin Alkur'ani. Ku sani waɗannan kwanaki guda 10 Allah ya yi rantsuwa da su a cikin Alkur'ani. Allah yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wal fajr. Allah yana rantsuwa da alfijir, ko malamai suke ce Allah yana rantsuwa da waton shi ketowar subahin ko kuma bullowar waton jijjihi. Walayalin ashir, kuma Allah yana rantsuwa da wasu darrai guda 10. Malamai suka ce kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo a cikin Hadil Arwah, yanakin nan kwanakin nan guda 10 su ne kwanakin watan Zulhajji na farkon sallar layya. Fa innal muradu biha ashru Dhulhijja, abinda ake nuhi shine kwanakin watan Zulhajji. Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa da su saboda girman su da kuma tunatarsuwa akan falalarsu. Imam Bukhari da Imam Muslim sun yi ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, wannan suke ce mai hibru hadhihi al-umma, daga manzo wanda tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa, yana cewa ba wasu kwanaki wanda aiki mai kyau ya soyuwa zuwa ga Allah a irin waɗannan kwanaki guda 10. Wato kwanaki ɗin nan guda 10, sai wasu sahabbai suka ce: Ya Rasulullahi, hatta da jihadi? Domin kowa ya san jihadi shine mahi ɗaukaka a cikin ibadodi, kuma shi adda wahala ga jama'a. Sai wani cikin sahabbai suka ce ma Rasulullah, hatta da jihadi saboda Allah bai kai a yi ibada a cikin waɗannan kwanaki ba? Annabi sallallahu alaihi ya ce masa har da jihadi saboda Allah, sai dai mutumin da ya fita a cikin jihadi, ya fita da dukiyarsa da kansa, sannan kuma aka kashe shi, aka kwashe dukiyar gaba ɗaya ta zamo ganima, bai dawo da komai ba, shi ɗaya zai hin wanda ya ibada a cikin waɗannan kwanaki a cikin wannan wata. Wannan hadisi yana nuni akan cewa lalle ayyuka a cikin kwanaki guda 10 su an mahi soyuwa zuwa ga Allah. Allah madaukakin sarki ya hison su bisa ga wasu ayyuka waɗanda za a yi a cikin kwanakin duniya. Kuma ibada cikin waɗannan kwanaki guda 10 yana nuna ita ce mahi ɗaukakar ibada in bancin jihadi guda, shine jihadin da mutum da ya fita da dukiyarsa bai dawo da komai ba a wajen yaƙi, Allah maɗaukakin sarki aka karɓi rayuwarsa. Muhimmancin jihadi, kamar yadda malam ya ishara, jihadi ba wani aiki wanda ya kai lada gare sa, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, Jabir dan Abdullah wata rana a yaƙin Uhudu an kashe mahaifinsa yana mahardacin Alkur'ani. Bayan an kashe shi, sai Jabir ya ɗauko shi cikin mangala da niyyar zai kai shi garinsu domin a turbuɗe shi a inda aka haihe shi. Lokacin da Jabir ya ɗauko shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cinkayi an ɗauko wani mutum Sai yake tambayar sahabbai, wane ne wancan? Aka ce Jabir ne ya Rasulullah, mahaifinsa ne da ya zo wajen yaƙi, Abdullah, shine aka kashe. To shine ɗan ɗan ya ɗaukai don ya kawo shi gidansu domin a je a turbuɗe shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ba shi bayani cewa ba za a ɗaga wannan bawa ba a kai shi wani wuri, a inda ya rasu a yi ƙoƙari a yi gina nan a turbuɗe shi. To bayan an yi gina an turbuɗe shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Jabir ya shiga wani yanayi na damuwa. Sai yake tambayar, me ke damun Jabir? Na ga yanayi ne ya canza. Sai aka ce, ya Rasulullah, mahaifinsa kayan ya hito jihadi ya ce yana jin kamshin mutuwa gobe, yana ganin mutuwa bayan dutsen Uhudu, yana tsammanin gobe an ka je jihadi yana cikin wanda za su yin shahada. To amma ya kira Jabir ya bashi wasiya cewa, Jabir, ka riƙe ɗiyana guda tara suke ƙanana, ɗiya mata, idan Allah maɗaukakin sarki ya sa suka girma, da yake ruwaya guda biyu ce, akwai ruwaya guda bakwai, akwai ruwaya guda tara, amma guda tara ta inganci. Ka riƙe ɗiyana guda tara, idan Allah ya sa sun girma ka saman musu maza ka yi musu aure. To shi ma Jabir, kakkamanta ana biya ta wusiki 600 na dabino, ko wani wusiki yana ɗaukar buhu guda, buhu guda yana ɗaukar kwano 60, kwano 60 60 so kusan 600 suna da yawa. To wannan sai yasa Jabir ya shiga damuwa sosai, ya shiga yanayi na wannan alkawali da ya ɗauka na babansa ya biya masa bashi, gashi babansa an kashe shi ya yi shahada. Jabir dan Abdullah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kiraye shi, sai aka kira Jabir. Ana kiran Jabir ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da wa da wa ke biyan babanka bashi? Ya ce da wani da wani da wani. Ya ce yaushe kuka yi musu alkawali su zo su amsa? Ya ce ya musu alkawali gobe bayan la'asar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to in Allah ya kai mu gobe bayan la'asar, to ka yi ƙoƙari ka ce su zo su yi layi, kowa ya faɗi abin da yake biyan baban kuma za a biya shi. Babanka wusuki nawa ya bari? Sai ce ya bar wusuki 6, a wata ruwaya wusuki 12. Ana biyan mutum wusuki 600, amma abin da ya bari ko wusuki 20 bai kai ba. Kun ga lodi ya yi mai yawa sosai. Daga ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to abin da nake so, wannan dabinon da babu bai da yawa, to kai masa tari guda uku. Abin da aka ce matari shine dabino a tara shi wuri guda, sai a kasa shi kashi uku, a ɗibi kashi a aje gehe, a ɗibi kashi a aje gehe, a ɗibi kashi a aje gehe. Lokacin da masu biyan babanka bashi suka zo, to ka gaya mini, insha Allah zan zo a raba wannan bashin tare da ni. To aka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna daidai tari guda na dabino, sai ya sa cinya sa mai albarka, sai ya zoji dabinon. Albani a cikin Ahkamul Jana'iz ya zo da hadisin dogo, amma hadisin yadda yake da tsawo yana cikin Sahih Bukhari. Da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wa alihi sai ya ce, to a auna, duk wanda ke biyan baban Jabir ya zo ya yi layi a biya shi. Aka yi ta sanarwa, kowa ya zo. Wannan dabinon tari guda da akwai shi ya biya bashin baban Jabir, ba a shiga tari na biyu ba, a shiga tari na uku ba, saboda albarkar jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga ƙarshe an biya bashi, amma kuma an haga Jabir yana cikin damuwa sosai. Damuwar bata jaye masa ba, duk da kasancewar gashi babansa Allah maɗaukakin sarki ya sa yayi shahada. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Jabir, yanzu min rage? Sai ya ce, ya Rasulullah, abin da ya rage alƙawalin da ɗaukan ma mahaifina na cewa idan Allah ya sa ɗiya na ɗiya ne suka girma in yi musu aure, wannan lalura ta ya Rasulullah, kullum da ita nake kwana, da ita nake tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Jabir, in baka labarin abin da mahaifinka yake ciki? Sai ce, eh ya Rasulullah. Sai ce, to mahaifinka lokacin da aka kashe shi yayi shahada, Allah ya karɓi rayuwarsa, sai Allah madaukakin sarki ya ce a kawo mai shi wajensa, yana son ya yi masa tambaya. Sai aka zo da shi, sai Allah madaukakin sarki ya ce ma babanka, tamannaitu alayya, ifatar abin da kike so, faɗi abin da kike so in baka. To ana gaya ma Jabir wannan magana, sai Jabir ya sake tashi tsaye, ya fara jin ƙarfi sosai, ya ji lallai baba ne ya samu shiga, ga Allah na mitin da mutum yana cewa ka faɗi abin da kake so a baka. To shine sai da jin wannan sai Jabir ya ce, to ya Rasulullah, kuma to mina na mahaifina ya biɗa ga Allah subhanahu wa ta'ala? Sai ke cewa babanka ya ga lallai yana da ni'ima sosai, ya ce, ya Ubangiji, inda yana yiwa a kawo ni a duniya in yi jihadi a kashe ni, in sake dawowa in yi jihadi a kashe ni har so 10, na hiso ne bisa ga duniya da abin da a cikinta, saboda ganin ni'ima da tanadin da Allah ya yi masa a wajen jihadi, a wajen yaƙi, irin falala da shahada da ya samu a ranar tashin alkiyama. To kun ga duk da kasancewa ta yana da wannan falala, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwanaki guda 10 a cikin waɗannan kwanaki ba abin da ya kai su falala hatta da jihadi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai dai mutumin da ya hita a wajen jihadi da dukiyarsa da kansa bai dawo da komai ba, shi ɗaya ya yi wanda ya yi ibada a cikin waɗannan kwanaki. Usaimi a cikin littafinsa wato a shari'a, da shi da Imamu Lalaka'i Sun tahi da cewa waɗannan kwanaki guda 10 sun yi kwanakin Ramadana na ƙarshe, kwanaki nan guda 10 a ibada. Wato mutane ba su iya ganewa bambancin waɗannan kwanaki da waɗancan kwanaki sai an yi bayani. Waɗannan kwanaki da attahe yanzu, addu'a an ka yawan karɓa, an yi yawan amsa addu'a bisa ga waɗancan kwanaki. Waɗancan kwanaki kuma ibada, don Allah cewa lailatul qadri khairun min alf shahr, ibada ake nufi. Amma waɗannan kwanaki guda 10 da muke ciki yanzu, har gashi mun kulhe guda, yanzu muna cikin na biyu. Waɗannan kwanaki da suka rage muna, to ana buƙatar mutum ya yawaita zikiri. In sun samu nama ka sauke Alƙur'ani, wanda da Suratul Baqara zuwa ƙarshen Suratu Ali Imran. Gobe ka ci gaba, kwana 9 za su baka balansin cewa ka sauke Alƙur'ani a cikin ijihi shidda shidda, za su baka ka ƙare da karanta Alƙur'ani gaba ɗaya. To kaga sai ya zamo raddaren sallah azumi za ka ɗauka, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa azumi raddaren sallar layya ina kyautata ma Allah zato shina karkare zunubin shekarar da ta wuce da shekarar da attahi. Ko da kenan Ibn Qayyim ya kawo bayanin cewa zunubai waɗanda ake nuhi a nan, waɗanda ake karkarewa ƙananan zunubai manna manya. Amma dai akwai wanda suka saba masa, waɗanda suka gaba gare sa ga ilimi, su sun tafi da cewa lallai kwanaki ɗin ga guda 10 in kai azumin su babu laihi. Sannan in kai azumin raddaren sallah, laihin da kawwa Allah waɗanda ka sani da wanda baka sani duk Allah na gafarta maka. Don haka yan uwa musulmi, yana da kyau mu yi ƙoƙari mu ci riba waɗannan kwanaki, mu yawaita ibada a cikin su, musamman sallolin dare da karanta Alƙur'ani da hailala da hauƙala da hasbala a cikin waɗannan kwanaki. Babban abin da an ka hiso a cikin waɗannan kwanaki da ya ambaton Allah ba shine zikiri, wanda ambaton Allah madaukakin sarki a cikin wannan kwanaki, Allah madaukakin sarki ya ce ku ambaci Allah a cikin wasu kwanaki lissafahu. Malamai suka ce kwanaki lissafahu ɗin nan su ne kwana 10 na farkon watan Zulhajji. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce ku ambaci Allah a cikin kwanaki ƙidayayyu waɗanda suke an lisawa su ne. Malamai suka ce su ne kwanaki 3 na farkon sallah, ras sallah da wansa hakin sallah da mai bi masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamu tashriqi ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillahi azza wa jal. Kwanakin da ake shanya nama kwanaki ne na zikiri da cin nama da ambaton Allah da shan abin sha. Don haka ba laihi ba ne a soya ma nama, lahiyayyen nama sosai wanda ya gasu ya sha abubuwa ala basiratin. To sannan sai ka samu Mirinda ko ka samu Maltina ko dabino, sai ka aje gehe. Duk lokacin da ka ɗauko tsoka guda ka kaɗa, ka yi lagum lagum cikin bakinka, sai ka yi ambaton Allah, ka yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, ka sake ɗauka tsoka kana cin nama, kana mi, kana ambaton Allah. Don manzo sa sama cewa kwanakin ga da attahe na kwana 3 kwanakin cin nama na da kuma ambaton Allah madaukakin sarki. Yan uwa musulmi, bayan wannan ana buƙatar rassalla mutum shi layya, wanda ita ce mahi girman ibada a cikin ibadodin da ake yi a cikin waɗannan kwanaki idan ka ɗebe aikin hajji. Da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa du'a yawmu Arfa mustajaba, addu'a ranar Arfa karɓaɓɓa ce. Don haka raddaren sallah kada ka manta ka nace da addu'a, ka yi roƙi Allah, ka cika sharaɗin da ake karɓa addu'a, buɗewa da salati, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yayi addu'a bai yi salati bai ce kayi gaugawa, Allah bai karɓa addu'a ka sai ka buɗe ta da salati. Don haka salati Ibrahimiyya ka buɗe da addu'arka, in ka ɗaga kuma ka ambaci Allah, kamar yadda annabawa in za su ambaton Allah za su ɗaga murya, sannan kuma su fara kiran Allah da ya Rabbi ko ya Allah, ko su kira shi da Allahumma ko Rabbana, da sauran siga da wadda ake bi na karɓa addu'a. Abu na kusan mai bi ma ƙarshe shine ran layya. Idan Allah ya kai mu a ranar layya, ana buƙatar musulmi ya yi ƙoƙari ya yanke dabba. In sun samu na ka yanke rago, in bai yiwa ka yanke akuya, in bai yiwa ka yanke bunsuru, duk abin da ya sauƙaƙa gare ka ka yanke, in bancin kaza. Kaza sai dai in lagun lagun za a yi na miya ta ɗan zaƙi, amma dai ba a layya da kaza. An samu hadisi daga asar na shi Abu Zar al-Ghifari cewa layya yake da zakara. Mai Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, Ibn Rushd al-Maliki, ya zo da wannan cewa shi Abu Zar al-Ghifari duk lokacin da layya ta kama sai ya jawo zakara ne sai ya yanke. Aka tambaye shi mai awujin, sai ce Allah madaukakin sarki cewa yayi a yi layya ko a yanke dabbobin ni'ima, akwai ni'imar da ta kai zakara? Kaga fahimta ce ne wannan. Kaga Annabi sama ya rayu a rayuwarsa bai taɓa layya da zakara ba. Shi ne malamai suka ce idan mutum ya aikata aiki, ko da sahabi ne wanda yake dan aljanna, yayi abin da ya ci karo da aikin manzo sallallahu alaihi wasallam, to ana aje aikin sahabi a yi aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shi dai bai kure. Kaga ai Abu Huraira da ya zo arwalla sai ya wanke hannu ne, amma ya kawo hagga damcin hannunsa. Aka tambaye shi misa, ya ce man istata minkum an yudila gurratahu wa tahjilahu falyaf'al.
Amma kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, an samu hadisai cikin Muwadda da sauran littafai kutubu sunna, dukkanin su an zo Annabi yayi arwala bai taba kawo wa daidai inda Abu Hurairah kawo. Kaga sai ya aje masa wato aikin da yayi, ayi aikin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ba shi zai sa wai a ce ai sahabin bai da daraja ba ko an soke daraja ce ko ai a'a, shi karan kai ne sahabin ya so abi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Magana yan uwa, idan Allah madaukakin sarki yasa aka yi layya, to a ji tsoron Allah. Farkon musulunci ba a aji naman layya wuce kwana 3. Da an yi layya, to za a kawo shi gaba ɗaya a tara gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kira kowa kowa a yanka masa, ya ta yankawa a ci wannan kwana gudan don naman ya ƙare. Amma yanzu saboda alfahari da jiji da kai, za a ga mutum ya yi layya, aji nama har ya wata 3 cikin ruwan mai. In an zo ana hira da shi, ga ya ɗauko tsoka ya ce layya ta wallahi kaga yanzu wata na wallahi tana nan har yanzu bata ƙare ba. To wannan kun ga ba daidai ba ne, tsabagen saba manzon Allah ba ne. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aje nama har lokaci ya wuce. Abu na kusan ƙarshe shine ana buƙatar a kasa naman nan kashi uku. Kashi na farko a yi sadaka, kashi na biyu a ci, kashi na uku sai a yi kyauta. Kun san akwai bambancin sadaka da kyauta. Wannan kwanaki da suka zo mana, Allah ka ba mu ikon azumtar su. Allah madaukakin sarki ya karɓan muna ibadodin da za mu yi a cikin wannan kwanaki da ibadodin da za mu yi a baya. Tashin hankali da yamutsi da muke ciki a wannan ƙasa, ko jiya muna labarin abubuwan da ke faruwa a gabas, a nan Kayababa, da abin da ya shafi ɓangaren wani yanki na Ɗan Fako cikin ƙauyen Isa, bala'ukan da ke faruwa. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kawo mana sassabci. Allah madaukakin sarki ya kawo mana sassabci. Waɗanda duk adda hannu game da wannan, muna addu'a Allah madaukakin sarki ka tona musu asiri. Allah ka sa a yi musu hukuncin da ya dace ga aikin da suka aikata. Allah madaukakin sarki ka karɓar muna ibadodinmu. Allah madaukakin sarki ka ba mu imani wanda zai mu yin aiki da shi a nan duniya da kuma ranar alkiyama. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ولذكر الله أكبر.